Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi wa lahul kibra fis samawati wa huwal azizul hakim. Ar-rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru. Rabbuna wa rabbuka Allah rabbul alamin. Qala faman rabbukuma ya Musa? Rabbi Allah rabbin nas malikin nas ilahin nas. Rabbu rabbuka rabbuhu rabbuna rabbana rabb shine abin da muka saba ji. Sunan Allah ar-rabbu ma'anarsa al-khaliq, wanda ya ƙirƙira daga babu. Ba wanda ya isa ya ƙirƙira abu daga babu. Babu ta zama akwai, aikin Allah ne. Ba wanda ya isa abu babu shi ya ƙirƙiro shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halicce su ne daga babu ko su suka halicci kansu? Wannan tambaya ce ta hankali. Kai dai ka san babu a tunani da ilimi da lissafi da bincike, babu ba ta zama akwai, kuma abu baya samar da kansa. In ka ce daga babu aka yi ka, to ai ita babu babu ce, yaya babu za ta samar da akwai? Sannan kuma kai ka san ba kai ne kai kanka ba. Wallahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ne ya halicci komai. Hikima ce ta Allah ya bayyana halittarsa ya ɓoye kansa, ya bayyana duniya ya ɓoye lahira, ya ɓoye mala'iku ya bayyana mutane, ya ɓoye niyya ya bayyana aiki. Cikin wata hikima ta Allah, wasu halittunsa a fili suke ana ganinsu, wasu halittun na Allah ko ba a ganinsu. Wanda ake ganin ba yana nufin ba wanda ya yi su ba, haka wanda ba a ganin ba yana nufin ba wanda ya yi su ba. Wanda ya su ɗin nan shine Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu kulli shay. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Masu cewa ba Allah, to sai me? Masu cewa eh sun yadda akwai Allah amma ba shi yake gudanar da halitta ba, in ji wa? Masu cewa eh akwai Allah shi yake gudanar da halitta amma kuma babu alkiyama, wa ya faɗa? Me ya hujja, me dalili? Duk waɗannan maganganu ne marasa kan gado. Magangana ta gaskiya, akwai Allah, kuma Allah shi ya halicci kowa, kuma kowa ɗinnan zai tattari ya koma zuwa ga Allah, kuma Allah zai masa hisabi. Jarabawa ce kawo aka wa ɗan adam, wani ya ci wani ya faɗi. Kasancewan Allah bai nuna maka kansa ba, ai ya nuna maka duk wani abu da zai nuna maka akwai samuwa Allah. Sawa'un abin nan na hankali ne, ko abin da ake gani ne, ko na shari'a ne, ko kuma na yau da gobe ne, duka sun tabbatar maka akwai Allah subhanahu wata'ala, kuma shi ya halicce ka. Ar-Rabbu al-Khaliq al-Malik, sannan shi ya mallaki komai. Komai da ka gani a duniya mallakar Allah ne, kayan Allah ne. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijil layla fin nahar wa tulijin nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu Rabbul alamin. Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, kuma shi yake gudanar da halitta. Yudabbirul amr, ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Allah shi yake gudanarwa, shi ya baki, shi ya fari, shi ya mummuna, shi ya kyakkyawa, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya gabas, shi ya yamma, shi ya kudu, shi ya arewa, shi ya halicci halitta, shi ya ƙage halitta. Halittun nan da masu tafiya a ƙafa da masu jan jiki da kuma masu tafiya da ƙafa huɗu, duka halittu ne na Allah. Da wanda suke ruwa kaɗai suke rayuwa a ruwa, da masu rayuwa a tudu kaɗai ba sa shiga ruwa, da masu rayuwa a tudu da ruwa, da ƙwari, da manya da ƙanana, da wanda ake gani da wanda ba a gani, da masu rayuwa a daji da masu rayuwa a gida, da waɗanda suke wato ana ci da waɗanda suke ci. Akwai wanda in ka gan shi za ka ci, akwai wanda ya ganka kuma kai zai cinye ka. Duk waɗannan halittu ne na Allah. Akwai masu haihuwa, akwai masu yin ƙwai, akwai masu doguwar rayuwa, akwai masu gajeriyar rayuwa. Duka waɗannan halittu ne na Allah subhanahu wataala. A cikin kowane jinsi kuma yayi jinsi kala-kala, su ma ga su nan iri-iri. Haka wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka kalli kanka, ka ga yadda aka ƙera ka daga sama zuwa ƙasa, kayayyakin da aka yi kama tukunna. A cikinka akwai ƙashi, a cikin ƙashin akwai ɓargo, aka kawo tsoka aka rufe ƙashin, aka kawo jijiya aka rufe tsokar, aka kawo fata aka rufe jijiyar, aka kuma kawo nama, sannan aka yi maka hanta, aka ga aikinta, aka yi maka saifa, aka yi maka ƙoda, aka yi maka huhu, aka yi maka wato kayan ciki, sannan aka yi maka ƙwaƙwalwa, aka yi maka ido don ka gani, hanci ga aikinsa, kunne ga aikinsa, baki ga haƙora, ga harshe, hannu ga 'yan yatsu, ga farce. Baka aiki da gas, baka aiki da fetur, baka aiki da sola, ba a maka sabis, ba a burga ka da safe, batirinka baya lo. Duka waɗannan abin da Allah ya maka yayi ne kawai don ka gode masa. Wata ran kai dariya, wata ran kai kuka, wata ran ka samu, wata ran ka rasa, ka rayu, ka tsufa. Allah ya maka ɗakuna guda huɗu. Ɗakin farko ɗakin cikin mahaifiyarka, wanda zaka shekara mafi ƙaranci shekara ko wata 9 ko wata 9 ko ƙasa da wata 9. Allah ya fito da kai gwargwadon yadda ya sa ka zauna, ka shigo duniya iya shekarunka, gidanka na biyu, ka tafi kabari gidanka na uku, ka tafi lahira gidanka na huɗu, imma ilal jannati wa imma ilal nari. In ka yi kyakkyawa ka ga kyakkyawa, in ka yi mummuna ka ga mummuna. Ar-Rabb al-Khaliqul Malikul Mudabbir. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka shirya da Allah kafin ku haɗu da shi, ka kyautata halayenka, ka kyautata lahirarka, ka kyautata aikinka, ka zauna lafiya da kowa, ka yi alheri don ka ga alheri, ka shuka alheri don ka ga alheri. Ba abin da mutum zai amfana da shi na wannan suna na Rabbu irin ka ji daɗi a ranka cewa akwai mai kula da kai, akwai mai kiyaye ka, akwai mai renonka, akwai mai baka, akwai mai tsare ka. In ya baka ba mai ƙwace ma, in ya ƙwace maka ba mai baka, in ya hana ka ba mai baka, in ya ce tafi ba mai cewa ka dawo, in ya ce tsaya ba mai cewa ka zauna, in ya ce ka zauna ba mai cewa ka tsaya. Shi yake sawa a yi kuka wani lokaci, a yi dariya. Wani kaga suna tafiya, wasu na dawowa, wasu suna mutuwa, wasu ana haihuwan wasu, wasu suna asibiti, wasu an sallami wasu, wasu suna makabarta, wasu na karɓar haihuwa, wasu na kuma binne wanda ya rasu. Wani ya yi aura, wani ya saki, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya yi kuka, wani ya dariya, wani ya samu, wani ya rashi, ya rasa. A gani wani ya tafi, wani ya dawo. Haka rayuwa take, wani ya shiga ba zai fito ba, wani ya fito ba zai shiga ba. Haka Allah ya tsara rayuwa, haka yake gudanar da ita. Don haka mun yi imani da Allah, mun roƙi Allah, mun yadda da Allah, mun gamsu da Allah, mun bi Allah, muna roƙon rahamar Allah da afuwar Allah da jin ƙan Allah da yafiyar Allah. Shi yasa aka ga mafi yawan addu'a annabawa sukan ce Rabbi, ya Rabbi, Rabbana, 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 ga tana Alƙur'ani da yawa. Ya Rabb, ya Rabb, ga ta nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka tawassali da wannan suna kana gaya wa Allah cewa shi ya yi ka, shi ya mallake ka, shi yake gudanar da kai. Duk abin da ya baka biyadihi, tabarakallazi biyadihil mulku, tabarakallazi biyadihil mulku, rabbis samawati wal ardi, rabbis samawati wal ardi, rabbuna wa rabbukallah, rabbuna rabbul alamin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.